Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare a labarun wannan hantsi. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Yayin da ake cika wata guda cif da fara yaƙin Gabas ta Tsakiya, ɓangarorin da ke rikici da juna na zafafa hare-hare. Mahukunta a Najeriya sun sanar da kama kusan kilogram 6 na hodar Iblis a filin jirgin saman jihar Legas. Wani rahoton bincike ya ce cutar sankarau na kashe akalla mutane 250,000 a kowace shekara. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Yau wata guda cif da fara yaƙin Gabas ta Tsakiya bayan da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran farmaki ta sama. Lamarin da ya sa ta kaddamar da hare-haren martani akan Isra'ila da kuma makwabtanta, abin da ya girgiza tattalin arzikin duniya. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Yaƙin da aka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu a matsayin harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila ya yi sanadin mutuwar manyan jami'an Iran, cikin su har da jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei a tashin farko, lamarin da ya sa ya rikide zuwa gagarumin yaƙin yanki. Martanin Iran ya janyo ƙasashen Lebanon, Iraki da Yemen a cikin wannan rikici, inda a yayin da ƙungiyar Hezbollah ke kai wa Isra'ila farmaki daga Lebanon, mayaƙan Houthi sun fara kai hare-hare daga Yemen a baya-bayan nan, abin da ya baiwa Isra'ila damar kutse a makwabciyarta. Tasirin wannan yaƙin dai yana da rikitarwa a yinin, duba da cewa a yanzu haka mutane kimanin miliyan 4 ne suka ɗaiɗaita daga dukkan ɓangarori, kana waɗanda suka mutu sun zarce 3,000, a yayin da farashin gangar ɗanyen mai ya zarce dala 110 sakamakon rufe mashigin ruwan Hormuz. Yanzu haka Pakistan ta karɓi bakuncin wani taro da zummar samar da damar tattaunawar zaman lafiya tabbatacce. To sai dai duk da haka Amurka na ci gaba da tura dakaru Gabas ta Tsakiya, lamarin da ke ɗiga ayar tambaya akan yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin a nan kusa.
To Pakistan ta karɓi bakuncin wani taro tsakanin Turkiyya, Masar da Saudiya a jiya Lahadi. Duk a cikin ƙoƙarin da take yi na samar da damar tattaunawar da za ta kai ga kawo ƙarshen yaƙin Iran, inda suka fara mayar da hankali akan buɗe mashigin ruwan Hormuz ga jiragen ruwa. Ko wannan tattaunawar da wato za ta kai ga kawo ƙarshen wannan rikici da ke ci gaba da faɗaɗa? Wannan ita ce tambayar da masana diflomasiyya ke yi, la'akari da yadda ake gudanar da tattaunawar ba tare da wakilcin ɓangarorin da ke rikici da juna ba. Mahukunta a Faransa sun sanar da kama ƙarin mutane biyu waɗanda ake zargi da kai hari kan bankin Amurka da ke birnin Paris. Shugaban ofishin yaƙi da ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayi na ƙasar ne ya tabbatar da kaman, yana mai cewa ƙarƙashin dokokin Faransa ana iya ci gaba da tsare duk wanda ake zargi da ta'addanci na tsawon sa'o'i 96 kafin gurfanar da shi a gaban kotu. A cewar ofishin, tuni aka buɗe bincike kan wata gobara da ta tashi a wasu gine-gine da ake zargin mutanen da haddasa ta, sai kuma zargin ɗauka da kuma rarraba makamai cikin ƙasar ga wasu abokan aikinsu. Ko da aka tambaye shi kan wanda ake zargi da ɗaukar nauyin harin, ministan tsaron ƙasar ya ce akwai alamu da ke nuna cewa ko dai Iran na da hannu kai tsaye ko kuma masu goya mata baya, amma babu tabbas game da hakan ya zuwa yanzu. To a Najeriya, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar NDLEA ta kama hodar Iblis mai nauyin kilogiram 5.8 da aka ɓoye ta a cikin kawunan busasshen kifi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Legas, daidai lokacin da ake shirin wucewa da ita zuwa Indiya. Ga Kabir Muhammad ɗan Bauchi ɗauke da rahoto a kai.
A cewar kakakin hukumar Femi Babafemi, sun gano wannan hodar Iblis ɗin ne bayan wani samame da suka kai a yankin Ojo da ke jihar Lagos a ranar 19 ga watan Maris ɗin shekarar nan bayan samun bayanan sirri. Ya ƙara da cewa tuni suka sami nasarar cika hannu da jagorar masu safarar mai suna Akputa Dixon Ejike, wanda ake zargi da shirye-shiryen fitar da hodar zuwa India. Bayan zurfafa bincike, an gano hodar Iblis ɗin a ɓoye a cikin manyan jakuna uku, kuma sun kai ɗauri 237, kwatankwacin kilo 5.8, inda aka naɗe su a cikin kawunan busasshen kifi. Ko a ranar 25 ga wannan wata ma, hukumar ta sami nasarar gano wata hodar Iblis ɗin da aka yi yunƙurin ficewa da ita zuwa Birtaniya daga Lagos.
Mai nauyin kusan kilogiram 2. Wannan samame dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar NDLEA ke ƙara ƙaimi wajen yaƙar masu safarar miyagun ƙwayoyi.
To jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya shirya komawa jam'iyyar ADC bayan da ya sanar da raba gari da NNPP a yammacin jiya.